Executive Governor of Zamfara State, Dr. Dauda.
Kamar yadda kowa ya sani, daga lokacin da ka fara yaƙin neman zaɓe har zuwa sanda Allah ya baka nasara, kullum maganar ka guda ce: ya za a yi cewa ka samar ma matasa makoma mai kyau, ya za a yi a samar matasa mafita mai kyau, a tabbatar da cewa shaye-shaye, sare-sare, faɗace-faɗace da ke sa ana asarar rayuka, asarar dukiyoyi ya kau a jihar Zamfara. Wannan dukkanin ƙungiyoyinmu na matasa da mu kowa ya shaidar da wannan a lokacin duk kake neman zaɓe har zuwa sanda Allah ya baka nasara. Your Excellency, kamar kuma yadda ka ba da umarni bayan Allah ya tabbatar da nasara, ka ba da dama a fitar da tsari wanda zai taimaka domin a ga cewa matasan nan gaba ɗayansu da suka ba mu gudunmawa gwargwado a siyasa, cewa a kowannensu an samu menene makomarsu da sauransu. Ina tabbata muku ƙungiyoyin matasa, girma gwamna ya ba da dama wadda za ta tallafi duk wani matashi wanda yake shirye yake ya canza rayuwar shi zuwa wata rayuwa mai kyau da ikon Allah. Mai girma gwamna ba da daɗewa ba zai gabatar muku da program wanda insha Allah ta'ala za a ɗauki kusan mutum 1,500 daga cikin ku, wanda za a tabbatar da cewa an ba su aikin yi dindindin a cikin garin Gusau da kuma jihar Zamfara baki ɗayanta. Haka zalika a cikin ake shi ma insha Allahu akwai tsari wanda mai girma gwamna ya hitar, akalla kusan mutum 10,000 matasa duka za a kwarara su a cikin wannan ɓangare don tabbatar da cewa an samu muku abun yi, an kuma samu muku sana'o'i, an kuma ɗauke ku daga duk wani abu da ake ganin na lalacewar rayuwa ne. A cikin abubuwan da aka tanada akwai tsari na duk wanda yake son ya koma makaranta, shi ma mai girma gwamna ya hitar da wannan tsari. An yi tsari wa waɗanda duk aka azama jagoranci mai son karatu za su koma makaranta, sannan masu son aiki za su samar da aiki, masu sana'a za su samu sana'a. Sannan su waɗannan da za a ɗauka, waɗanda su ne na magana na farko, kusan duk su ne za su kula da tsaftar garin Gusau da kewaye da kuma sauran ƙananan hukumomi in Allah ya yarda. Kowace mazaɓa an hitar mata da tsarin ta. Idan lokaci ya yi, insha Allah duk za a ji cikakken bayani ga mai girma gwamna idan ya gama ya ba da approval ya kai ƙarshen tsare-tsaren da kuma waɗanda duk za su jagoranci abun. Mai girma gwamna duk zai sanar nan da 'yan kwanaki kaɗan. Makasudin kiran ku wannan meeting ɗin gaban jami'an tsaro domin ga gwamna, ga mu, ga jami'an tsaro, ga kowa da kowa, kowa ya sani maganar sare-sare ko faɗace-faɗace a cikin jihar Zamfara ta gama da ikon Allah. Na biyu, ku taimaka mana a matsayinku da kuna da alaƙa da duk wani matashi da yake da rashin kunya ko yake ganin ya wannan harka ita ce za su ɗore da ita. Ku taimaka mana wajen ganin cewa an ba da haɗin kai gaba ɗaya, an ba mai girma gwamna haɗin kai ganin cewa an kau da wannan abun ya wuce a jihar Zamfara, kuma ku ba mu jami'an tsaro haɗin kai a ga cewa duk an kau da waɗannan matsalolin a jihar Zamfara. Na uku, dukkan mu ga munan gaba ɗayan mu, duk wanda bai yarda da wannan tsarin da aka kawo ba ya zaɓi ya ci gaba da wannan tsarin, to ga mu ga jami'an tsaro, kada wani abu ya biyo baya jami'an tsaro su yi aikin su kuma mutum ya ce an ƙyale shi bayan ya wahala da siyasa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Mai girma gwamna ya tabbatar da cewa in Allah ya so ya yarda dukkaninku, in Allah ya so ya yarda an kai ƙarshen matsalar, kuma kowannen ku zai samu abun tsarin da ba a taɓa yin shi ba a jihar Zamfara, an hitar da shi wannan karon insha Allah. Don haka madadin ni kaina da ke wakiltar wannan yanki da kuma sauran jagororin ƙungiyoyi na matasa da jami'an tsaronmu, da girma gwamna muna godiya da irin wannan karamci da kai muna. Shine karo na farko da aka yi irin wannan abun, gwamna ya zauna ya kira jami'an tsaro, sannan ya kira matasan da ake ganin unhwani kawai ake yi da su, su yi sare-sare, su yi faɗace-faɗace, su yi abubuwa da dama. Shine karo na farko da aka kira su gaba ɗaya, aka zo aka haɗu, aka zauna, aka tattauna. Ƙarshe, in ɗaya daga cikin damuwoyin akwai matsala ta sata waya da ita ma yanzu take ta tasowa, to yana cikin abin da jami'an tsaro za su ɗan ba da shawara yadda za a yi ku taimaka ma kowa da kowa a samu haɗin kai domin a samar da jihar Zamfara mai tsafta mai kuma tsaro wanda kowa zai iya shigowa ya sa dukiyar shi domin mu riƙa mai girma gwamna mu samu abin da muke nema in Allah ya so ya yarda. Your Excellency, muna godiya da wannan karamci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Faɗakarwar da zan yi akan yadda yaranmu za su samu natsuwa, zama nagari, su daina fadace-fadace, bai fi akan shaye-shaye ba. Bature yakan ce, what is it, the devil's workshop? An idle mind. An idle mind is the devil's workshop. Zuciya wanda yake empty, idle, baya komai, shi da ya zama workshop na shaitan a wuri.
Dinga prompting naka, ka yi wannan, ka yi wancan, a yi wannan, a yi wancan. Amma tun da gwamnati ta fidda tsari gashi daban-daban, wanda yana so ya koma makaranta za a ba shi dama ya koma makaranta, wanda zai yi aiki za a sa mishi aiki, wanda zai koyi sana'a za a ba shi ya koyi sana'a. Ba dalilin da yara mu za su je su fara shaye-shaye, suna fadace-fadace, 'yan sara suka da sauransu haka nan. So a jaddada wa gwamnati, a ba gwamnati haɗin kai, a samu a cimma wannan buri ɗin. So a kiyaye shaye-shaye. Shi yasa yawanci zaka ga 'yan sanda sun nasu tanadi, duk inda aka yara sun taru suna shaye-shaye, su sha wannan, su ci wannan, su wannan, akan je a kai musu sammako, a yi raiding nasu. Dalilin da yasa ana raiding nasu, da zara an gama wannan shaye-shaye, ba wani abin da za a yi sai dai a je aikata miyagun abubuwa. Daga kashe-kashen da sare-sare da fadace-fadacen, duk daga wannan shan ƙwaya ne yake zuwa. To saboda haka ku ne nan, ku ne wakilan yaran da suka zo. Wannan jawabi a koma da shi kowane unguwa, kowane ward, a kai musu da wannan, a ɗauki jawabin gwamnati wanda aka kai wa abubuwan da aka tanada, a sa musu aiki, a sa musu sana'a, wanda yana so ya makaranta ya koma makaranta, a bar musu da wannan. Wanda ya fara ya daina, wanda bai fara ba ya fasa. Salamu alaikum.
My words, I speak Hausa a little and I speak English a little, so I beg to mix the two, sir. I've been a teacher for a while, and ina so magana ne ina kamar malamin makaranta. Kashi 14.4 na duk mutumin Najeriya daga shekara 15 zuwa shekara 65 ɗan ƙwaya ne. Sannan a cikin yara ɗan shekara 18 zuwa 15, kashi 40% ɗan ƙwaya ne. In haka ne, in Zamfara kusan mutum ba su ma cika miliyan 6 ba, to in miliyan 5,500 matasansu ɗan shekara 18 zuwa shekara 35, in kashi 40 ɗinsu ɗan ƙwaya ne, muna maganan mutum ɗa saurayi mutum miliyan 2,200,000. Ai mun shiga uku. Kwamishinan 'yan sanda ya magana, inda zai fassara abin da ya faɗa, duk wanda ya kama da laifi, kusan kashi 90 abin da ya sa ya yi wannan ɓannan ko laifin da ya yi saboda ƙwaya ce. Muna aiki kullum, muna kama mutanen banza, muna kama 'yan ta'adda, mafi yawancinsu ba su cikin hankalinsu. Kuma ku gaya mun, 'ya'yan Hausa muke, duk wanda ya tashi ya yi ƙawa'idi, ya yi Ahalari, ya yi Izziya, ya yi Ishimawi, ya yi Risala, sannan kuma ya kai shekara 19, amma sai ɗauki wuƙa ya soka maƙocin shi. Kuna ji ai, ɗa balagagge ɗauki wuƙa ya soka ma uwar shi, iyakar ta dai kenan, iyakar lalacewa kenan. Ai babu hankali a cikin wannan magana. Su wa ke yi ne? Ku ne matasa. Yallaɓai, sati 6 da ya wuce mun ɗauki yara zuwa cikin aikin soja. Kashi 46, yallaɓai, an kore su saboda 'yan ƙwaya. Na sake maimaitawa, 46% yara da suka zo recruitment an kore su saboda 'yan ƙwaya. Aiko da kunya, aiko da kunya, saboda a lalace muke kenan. Kuma Bature ya ce, "To be forearmed is to be forewarned." In kunne ya ji, yawwa. Kuma NDLEA da suka rubuta takardar su sai suka ce abubuwa da yawa ke sa mutane shan ƙwaya, amma a cikin manya-manyan abubuwan da ke sa yara shan ƙwaya shine rashin kula na iyaye da magabata. To iyakar ta dai kenan, iyakar iyaye kenan, ga su nan muna zo. Saboda haka an maka.
An mana gargaɗi, an mana kashedi, dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri da wannan shan ƙwaya. Kuma sannan gwamna ya gaya muku magana yanzu, wajen na ƙirga wajen mutum 11,500 yake da su takardu a kan tebur. Duk wanda ya isa ɗa, to ya ƙirjin shi ya tashi ya zama ɗan kirki, za a ba shi aiki. Da muke nema da ya fi haka kuma? To dan Allah dan Annabi, ku ne shugaban matasan nan, ku koma gida ku ma yara faɗa. A yi haƙuri da shaye-shayen nan. Saboda ɗan ƙwaya fa ko sallah bai da ita. Allah na tuba, ba ni ke ansan sallah ba. Ai kaga iyakar lalacewa kenan. Mutumin da ba a yi sallar shi ba kuma sai me? Dan Allah dan Annabi, koma ku ja ma yara a kunne. A yi haƙuri da shaye-shayen nan. In aka daina shaye-shaye, ta'adda zai ragu, sata za ta ragu, mummunan aiki duk zai ragu. A kwana a tashi, ku ba mu shekara 4n nan na farko, in Allah ya yarda, shekara 4n nan na farko za ku ga cewa Gusau ta canza, ba Gusau ba, wani Zamfara ta canza. Allah ba mu iko sa ya.
Slogan that the CP just recited now, that the idle head or idle hand is the, yeah, idle mind is the devil's workshop. What I guess the government of Zamfara State is trying to do by this program is to take these people off street so that they can do something meaningful for themselves and help the state as a whole. It's a very laudable project, and I love it so much because it's a program that will help me in person as an NDLEA commander. We have this slogan. I don't speak Hausa, but my brother will interpret. We say, "Ba ƙwaya, ba matsala. Akwai ƙwaya, akwai matsala." That is to say, if we succeed in taking drugs out of the society, then the place will be the most peaceful place to live. There will be no crime at all. That is why there is a arm in the United Nations. The arm is called United Nations Office of Drug and Crime. Why do we have Office of Drug and Crime? Why drug and crime? That is to say, drug and crime are inseparable. As a matter of fact, the driver of crime and criminality in our society is drugs. Your Excellency, if you permit me to carry out test on these people, you'll be shocked. You'll be shocked. But I believe with this program, we are trying to de-radicalize them. We are trying to win them over. And like I said, they will be helping me. They will be helping me by shunning drug abuse from now on, as they will be gainfully employed. If we agree that the idle mind is the workshop of the devil, now that they will be engaged, then I expect them to shun drug abuse. And the state will be better for it. They will help me in the discharge of their duty when they come across a drug dealer. They can help me with informations, and that will assist me in doing my job. That's why I'm the most happiest person in this hall today. Having said that, I want to place a verbal request on the table of His Excellency. And that request is that I don't know if it will be possible for NDLEA to have a sensitization program with these people. I want to believe that these are just representatives. The whole lot are not here. How I wish I can have a whole of them in a hall and sensitize them.
Adequately, it will go a long way and it will help the country here for the day. Having said this, if the executive governor permits, he will give us a date, venue, and whatever that is needed, and we'll be here to do the needful. So on this note, I wish you all the best, and don't forget.
Ɗan yi bayani game da ni kuma tawa gudunmuwai ta yadda za mu taimaka ma wannan sabuwar gwamnati a wannan jiha ta Zamfara. A mu ɓangaren mu na ƙoƙarin kiyaye haɗurruka ne, saboda mu ga mun taƙaita rasa rayuka da kuma dukiyoyi. Alhaƙiƙa kowane mu nan yana amfani da abin hawa. Shugaban ƙasa na amfani da abin hawa, gwamna na amfani da abin hawa, sarki na hawan mota, muna hawan mashin. Yawanci ma abin da muka ɗauka dividend of democracy shine yaran mu su samu kuɗi ko kuma a ba su motoci su kasuwanci da shi ko kuma babura su haya da shi domin su empowering kansu su kauce ma talauci. To dole ne kuma za mu yi amfani da waɗannan ababen hawa ya tabbatar da cewa muna yin tuƙi cikin hankali ba cikin ganganci ba. Bayanai sun nuna a kamar World Bank da United Nations suna cewa mutane a Najeriya wanda suke mutuwa sanadiyar haɗari sun fi yawan mutanen da ke mutuwa kan HIV, sun fi yawan mutanen da ke rasuwa kan yawancin duk cutukan da muke rasuwa a ƙasar. Saboda kenan ya kamata mu sa hankali sosai wajen tabbatar da cewa mun tsaftace harkar tuƙi a cikin gari, especially Zamfara State da Gusau a metropolis. A alhaƙiƙa za a ga matasan yanzu sun yi amfani da abubuwan da aka riga aka bayani na baya kamar ƙwayoyi, ana tuƙi ba kan gado, ana samun haɗurruka a cikin Gusau da yawa. In ka je asibiti kullum, accident na ward accident za ka ga accident ward za ka kullum marasa lafiyan sun faru ne daga tuƙin mashin da ganganci, tuƙin mota da ganganci. Muna kira ga al'umma a lokaci lokaci za mu dinga haɗa aiki da ƙarfi da ƙarfi, muna aiki da sauran abokan aikin mu, saboda abokan aikin namu dukkan mu mun zo ne domin mu taimaka ma gwamnatin nan da ke ci yanzu ta ganin cewa ta cimma nasara akan taimaka ma al'umma ta a wannan jiha. Kenan dole dukkan mu jajirce mu ga cewa mun kawo gudunmomin da ya kamata, shawarorin da za mu ba wannan gwamnati domin mu tabbatar da cewa an samu ci gaba da nasara a wannan jiha. Saboda haka kenan dole mu tashi tsaye mu ga cewa muna ilmantar da mutanenmu akai da za su yi amfani da ababen hawa, domin idan babu rai ko kuma babu lafiya, kenan ba za ka samu romon demokradiyya ba. Sai mutum ya tashi ya amfani ko wurin kamfen da muke ba ka gani da motoci da mashina ake, kaga mutanenmu suna tuƙin ganganci saboda an yi shaye-shaye a lokacin. Ko da yaushe in kaga an gama kamfen, za ka ga ba za a gama shi ba tare da an samu rasuwar rayuka da dukiyoyi ba. Kenan ya kamata mu tsawata mu kanmu san yadda za mu dinga amfani da ababen hawan. In muka yi amfani da ababen hawan yadda ya kamata, insha Allah za ka ga an samu wannan abin da ake kira na romon demokradiyya. Za ka ga mutum ya samu ɗan abin da zai ce wani gida ya kai, tunda yana sana'ar mashin ko mota ko keke napep. But in dai har ba za a yi tuƙin ganganci ba, to daga ƙarshe sai a yi haɗari wanda maimakon a samu ribar demokradiyya sai a samu ciwon demokradiyya. To Allah ya sauke. Na tsaya.
Alhamdulillah, mun ji daɗin wannan hangen nesa da gwamnati ta shigo da shi na tunanin yaya za mu yi mu gyara yaranmu don su zama mutanen kirki. Duk wanda ya haifi ɗa bai so ya lalace. To amma abubuwa sukan bijiro, wani abu ya shigo sai a ga sun canza. Ni tsohon ma'aikacin lafiya ne, kuma a asibiti muna bin abin da ake cewa root cause. Idan ka zo da zazzaɓi, ba kawai za a baka allura malaria ba, sai an ibi jininka, za a auna BP ɗinka da sauransu. To yaran nan me yasa suke shaye-shaye? Mai waƙa yana cewa duk da baka da shi, mai baka baya da shi, da kai da ɓarawo shawarar ku. Wasu suna shaye-shaye ne out of frustration, sun rasa yadda za su yi. Za ku yi ta samun labarai kamar ko da yaushe muna samun abubuwa na faruwa, muna aika wa jami'an tsaro, muna sanar da su wuri kaza an yi kaza, an yi kaza. To wasu suna shaye-shaye ne Don ganin cewa in ba haka nan sun kai ba, to ba za a saurare su ba. Sannan abin da ya fi damuna ko yake damun mutanenmu, masu sai da kayayyakin nan na maye suna nan fa cikin community ɗinmu. Sannan idan aka kamo su, bayan wani ɗan lokaci sai ka ji kuma abin ya yi shiru, kuma abubuwa sun ci gaba. To abin da nake son amfani da shi a nan shine mu matsayinmu na iyaye, kowa ya yi ƙoƙari ya tarbiyyantar da 'ya'yansa kuma ya lura da su, ya lura su waye abokanansa. Sannan malamai su ci gaba da yi mana wa'azi, ya kasance koyaushe ana tunasarwa cewa a ji tsoron Allah, kayan maye ba su da kyau da sauransu. Sannan Stop It All, wannan scenario da aka fito da shi wanda gwamnati ta yi tunanin ba da aiki ga yaran nan, ba ƙaramin taimakawa zai yi ba ga hana shaye-shaye. Inda idan kana da abin yi, ba za ka samu ɓacin rai ba har ka je kana yin abubuwa na shaye-shaye. Sannan siyasa ma, a yi siyasa mai kyau, mai tsafta. Wadda ina tuna shekarun baya lokacin late Shagari da late Aminu Kano, late duk ga su nan su Waziri Ibrahim, Nnamdi Azikiwe da sauransu, sun yi meeting suka ce no political service. Aka yi signing agreement cewa kada a kuskura wani ya ba wani yaro wani makami ko ya ba da wani abin shaye. Yaran nan sai aka samu masu shugabanni, duk abin da aka ba da kamun a je ko ina sai an ba su nasu. Don haka kiran da muke yi a nan yanzu, wannan abu da gwamnati ta hito da shi, gaskiya mun jinjina mata, kuma Allah ya shige mana gaba. Kuma yaran nan da muke da su, Ubangiji ya zama gatansu, wanda ba shiryayyu ba Allah ka shirya mana da su. Kuma jami'an tsaro, ina roƙon ku, ina kira gare ku, na san kuna aikin, amma a ƙara sa ido ga waɗanda suke shigo mana da kayayyaki na maye waɗanda ke ɓata mana yara. Sannan wannan tunani da aka yi na ba matasa aiki, shi zai hana ta'addanci, saboda da zarar ba ka da abin yi, wani maraya ne, wasu uwayen na nan ba su da abin da za su ci, to dole sai an je an yi wasu. Ina ganin zan tsaya nan ba tare da ɓata lokaci ba. Allah ya sa mu samu nasara, Allah ya taimaka, Allah ya zama gatan mu.
Ɗan yi bayani game da ni kuma tawa gudunmuwai ta yadda za mu taimaka ma wannan sabuwar gwamnati a wannan jiha ta Zamfara. A mu ɓangaren mu na ƙoƙarin kiyaye haɗurruka ne, saboda mu ga mun taƙaita rasa rayuka da kuma dukiyoyi. Alhaƙiƙa kowane mu nan yana amfani da abin hawa. Shugaban ƙasa na amfani da abin hawa, gwamna na amfani da abin hawa, sarki na hawan mota, muna hawan mashin. Yawanci ma abin da muka ɗauka dividend of democracy shine yaran mu su samu kuɗi ko kuma a ba su motoci su kasuwanci da shi ko kuma babura su haya da shi domin su empowering kansu su kauce ma talauci. To dole ne kuma za mu yi amfani da waɗannan ababen hawa ya tabbatar da cewa muna yin tuƙi cikin hankali ba cikin ganganci ba. Bayanai sun nuna kamar World Bank da United Nations suna cewa mutane a Najeriya wanda suke mutuwa sanadiyar haɗari sun fi yawan mutanen da ke mutuwa akan HIV, sun fi yawan mutanen da ke rasuwa akan yawancin duk cutukan da muke da su a ƙasar. Saboda kenan ya kamata mu sa hankali sosai wajen tabbatar da cewa mun tsaftace harkar tuƙi a cikin gari, especially Zamfara State da Gusau metropolis. Alal haƙiƙa za ka ga matasan yanzu sun yi amfani da abubuwan da aka riga aka bayani na baya kamar ƙwayoyi, ana tuƙi ba kan gado, ana samun haɗurruka a cikin Gusau da yawa. In ka je asibiti kullum, accident na ward accident za ka ga, accident ward za ka ga kullum marasa lafiyan sun faru ne daga tuƙin mashin da ganganci, tuƙin mota da ganganci. Muna kira ga al'umma a lokaci lokaci za mu dinga haɗa aiki da ƙarfi da ƙarfi, muna aiki da sauran abokan aikin mu, saboda abokan aikin namu dukkan mu Mun zo ne domin mu taimaka ma gwamnatin nan da ke ci yanzu ta ganin cewa ta cimma nasara akan taimaka ma al'ummata a wannan jiha. Kenan dole dukkan mu jajirce mu ga cewa mun kawo gudunmuwomin da ya kamata, shawarorin da za mu ba wannan gwamnati domin mu tabbatar da cewa an samu ci gaba da nasara a wannan jiha. Saboda haka kenan dole mu tashi tsaye mu ga cewa muna ilmantar da mutanenmu akai da za su yi amfani da ababen hawa, domin idan babu rai ko kuma babu lafiya, kenan ba za ka samu romon demokradiyya ba. Sau mutum ya tashi ya amfani ko wurin kamfen da muke ba ka gani da motoci da mashina ake, kaga mutanenmu suna tuƙin ganganci saboda an yi shaye-shaye a lokacin. Ko da yaushe kaga an gama kamfen, za ka ga ba za a gama shi ba tare da an samu rasuwar rayuka da dukiyoyi ba. Kenan ya kamata mu tsawata mu kanmu san yadda za mu dinga amfani da ababen hawan. In muka amfani da ababen hawan yadda ya kamata, insha Allah za ka ga an samu wannan abin da ake kira na romon demokradiyya. Za ka ga mutum ya samu dan abin da zai ce wani gida ya kai, tunda yana sana'ar mashin ko mota ko keken napep. But in dai har ba za a yi tuƙin ganganci ba, to da ƙarshe sai a yi haɗari wanda maimakon a samu riba demokradiyya sai a samu ciwon demokradiyya. To Allah ya sauke. Na tsaya.
Alhamdulillah, mun ji daɗin wannan hangen nesa da gwamnati ta shigo da shi na tunanin yaya za mu yi mu gyara yaranmu don su zama mutanen kirki. Duk wanda ya haifi ɗa bai so ya lalace. To amma abubuwa sukan bijiro, wani abu ya shigo sai a ga sun canza. Ni tsohon ma'aikacin lafiya ne, kuma a asibiti muna bin abin da ake cewa root cause. Idan ka zo da zazzaɓi, ba kawai za a baka allura malaria ba, sai an ibi jininka, za a auna BP ɗinka da sauransu. To yaran nan me yasa suke shaye-shaye? Mai waƙa yana cewa duran da baka da shi, mai baka baya da shi, da kai da ɓarawo shawara ku. Wasu suna shaye-shaye ne out of frustration, sun rasa yadda za su yi. Za ku yi ta samun labarai kamar ko da yaushe muna samun abubuwa na faruwa, muna aika wa jami'an tsaro, muna sanar da su wuri kaza an yi kaza, an yi kaza. To wasu suna shaye-shaye ne don ganin cewa in ba haka nan sun kai ba, to ba za a saurare su ba. Sannan abin da ya fi damuna ko yake damun mutanenmu, masu sai da kayayyakin nan na maye suna nan fa cikin community ɗinmu. Sannan idan aka kamo su, bayan wani ɗan lokaci sai ka ji kuma abun ya yi shiru, kuma abubuwa sun ci gaba. To abin da nake son amfani da shi a nan shine mu matsayinmu na iyaye, kowa ya yi ƙoƙari ya tarbiyyantar da 'ya'yansa kuma ya lura da su, ya lura su waye abokanansa. Sannan malamai su ci gaba da yi mana wa'azi, ya kasance koyaushe ana tunasarwa cewa a ji tsoron Allah, kayan maye ba su da kyau da sauransu. Sannan Stop It All, wannan scenario da aka fito da shi wanda gwamnati ta yi tunanin ba da aiki ga yaran nan, ba ƙaramin taimakawa zai yi ba ga hana shaye-shaye. Inda idan kana da abin yi, ba za ka samu ɓacin rai ba har ka je kana yin abubuwa na shaye-shaye. Sannan siyasa ma, a yi siyasa mai kyau, mai tsafta. Wadda ina tuna shekarun baya lokacin late Shagari da late Aminu Kano, late duk ga su nan su Waziri Ibrahim, Nnamdi Azikiwe da sauransu, sun yi meeting suka ce no political service. Aka yi signing agreement cewa kada a kuskura wani ya ba wani yaro wani makami ko ya ba da wani abin shaye. Yaran nan sai aka samu masu shugabanni, duk abin da aka ba da kamun a je ko ina sai an ba su nasu. Don haka kiran da muke yi a nan yanzu, wannan abu da gwamnati ta hito da shi, gaskiya mun jinjina mata, kuma Allah ya shige mana gaba. Kuma yaran nan da muke da su, Ubangiji ya zama gatansu, wanda ba shiryayyu ba Allah ka shirya mana da su. Kuma jami'an tsaro, ina roƙon ku, ina kira gare ku, na san kuna aikin, amma a ƙara sa ido ga waɗanda suke shigo mana da kayayyaki na maye waɗanda ke ɓata mana yara. Sannan wannan tunani da aka yi na ba matasa aiki.
Shi zai hana ta'addanci, saboda da zarar baka da abin yi, wani maraya ne, wasu uwayen na nan ba su da abin da za su ci, to dole sai an janye wasu. Ina ganin zan tsaya nan ba tare da ɓata lokaci ba. Allah ya sa mu samu nasara, Allah ya taimaka, Allah ya zama gatan mu.
Invited guests, distinguished da muke da ni da ku da mai martaba da shugabannin gwamnati da kuma shugabannin tsaro na wannan jiha tamu mai albarka. Na farko, wannan kusan shine meeting na farko da na yake yi da ku tun da Allah ya bamu wannan mulki. Na san irin rawar ganin da kuka taka a lokacin da muke neman wannan mulki. Mun yi addu'o'i, an yi duk abin da za a yi wanda Allah ya bamu wannan nasara. Kamar yadda kuka sani, a lokacin da muka fara wannan fafutukan neman mulki, na gaya muku ban da ta'addanci. Kullum abin da ke gaya muku kenan. Kuma dalili kuwa, a kullum ina faɗakar da ku akan rayuwa, rayuwa kuma ingantatta. Na gaya muku, ni ma uba ne, ina da 'ya'ya wanda ba zan so in ga ɗana yana irin abubuwan da ke faruwa ba. Na sha gaya muku. Na ce kuma duk mai ƙaunar ku, duk wanda yake ƙaunar ku tsakani da Allah, ba zai so ya sa ku cikin wani irin halin da kuke samun kanku ba. Dan ba masoyinku ba ne ba, maƙiyanku ne. Abubuwa suna faruwa a cikin wannan jiha namu, ballantana wannan babban birni namu na Gusau. Sace-sace, ƙananan sace-sace, sare-sare, ƙwace waya da makamantansu. To ina so da Allah daga yau wannan abu a daina yin shi. Na san kuma in kuka ce za ku yi, za ku yi. Na yi imani za ku yi. Dan kun san su wane ne suke wannan ta'addanci. Sannan kamar yadda nake gaya muku ko da yaushe, daga yau duk wani matashi maganar ɗaukar wani makami, don Allah a ajiye su. Ba abu ne mai kyau ba, ba abu ne wanda zai kawo mana ci gaba ba, ba abu ne wanda muke alfahari da shi ba. Akwai illoli da yawa na irin wannan abubuwan da yake ba za ku gane ba, amma a hankali za mu fahimci juna. Ga misali, yau dai gwamnati irin kuɗaɗen da ake tunani ana da su babu su. Amma gwamnati gwamnati ce, dole ne kuma ta yi abin da ya kamata ta taimaka ma al'umma. Yau al'ummar jihar Zamfara kusan idan aka raba kashi 70 matasa ne da mata. To kaga wannan ba ƙaramar lamba ba ce ba wanda dole ne gwamnati ta ɗauki mataki a ga ya za a rinƙa taimaka muku ku dogara ga rayuwarku. Shi yasa na ce to, na farko, bisa irin tsare-tsaren da gwamnati ta fito da shi da kuma take kan fitowa da su, ya ƙunshi na ɗaya maganar ku tabbatar da cewa kowa ya aje makami. Na biyu, da yawan ku sukan so su je makaranta amma ba su da halin da za su je makaranta. Ni ɗin nan a matsayina na gwamnan jihar Zamfara, na yi muku alƙawarin duk wanda yake so ya je makaranta zan ɗauki nauyin shi. Wanda kuma ba makaranta ke so ya je ba, yana da ƙudurin yin sana'a. Yanzu haka muna nan muna neman kuɗaɗe daban-daban wanda za mu sa a wurare daban-daban. Wurare ne wanda za mu yi muku training. Akwai watakila wani mason yake so, ga misali, wani mechanic yake so, wani POP yake so ya koya.
Wani kafinta yake so, wani ɗinki yake so yi da makamantansu. Muna nan mun yi wannan tsari wanda duk wanda yake so ya amfana a cikin wannan tsari namu, a shirye nake in ba da goyon baya, in ba da gudunmuwa na tabbatar da cewa mun sanya ku a hanya ta ƙwarai wanda iyaye za su yi alfahari, kuma za ku yi alfahari da rayuwarku. Na ɗaya dai, kullum muna maganar Zamfara, Zamfara gari ne na addini. To in kau har mun yadda Zamfara gari ne na addini, to mu yi abin da addini ya ce mu yi, mu guje ma abin da addini ya ce kada mu yi. Duk wani uba zai so a ce yau ɗan shi shine wane, abin alfaharin shi ne. Yau inda mahaifina da rai, duk me na zama abin farin cikin shi ne. Na tabbatar dukanku za ku so a ce yau ɗanka shine gwamna, yau ɗanka shine senator, yau ɗanka shine representative, yau ɗanka shine commissioner of police, shine director DSS, shine chief of army staff. Abin alfahari ne a gare mu. Dukkan mu nan da kuka gani haka, mun zama masu bin umarnin Ubangiji, masu bin umarnin na gabanmu, ballantana iyayenmu. Shi ya sa muka kai ga wannan matsayi da Allah ya kai mu, wanda dukkan ku nan kowa zai iya zama haka, ba mu kaɗai ba. Amma me, sai mun koma ma Allah. Saboda haka yanzu tsari na farko, na ba da umarnin a ɗauke shi aiki, za a ba shi. Na yi magana da jami'an tsaro, don duk abin da za ka yi sai ka sa jami'an tsaro, don su ne shaida. Su ne Allah ya ɗora ma wannan nauyin cewa su tabbatar da cewa akwai zaman lafiya a duk inda muke. Saboda haka ko wajen ɗaukar aikin nan akwai daga cikinsu wanda za su shigo don mu tabbatar da cewa an yi adalci a wajen ɗauka. Kuma ina son tabbatar muku, yau nauyin da Allah ya ɗora mun nauyi ne na al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Maganar siyasa a yanzu ta wuce. Ba maganar siyasa a yanzu, a'a, abu ne na al'umma. Kada ku ga wai sauran 'yan uwanku wanda dan ba su bi ku ba, ba masoyanku ba ne ba. Addini ma ya ce idan kana so ka jawo maƙiyinka kusa da kai shine kai mashi alheri. Saboda haka ina kira gare ku, sauran 'yan uwanmu matasa wanda ba su bi mu ba, kar ku ɗauke su akan maƙiyanku. Saboda idan kuka ƙyale su suka lalace, burin da muke so mu cimma a nan gaba ba za mu samu ba. Za a dinga samun matsaloli ne a tsakanin. Saboda haka ina jan kunnen ku kuma ina kira gare ku a manta da maganar siyasa yanzu, a dawo kan al'umma. Zamfara, garin Gusau, me zai kawo mana ci gaba? Me zai kawo mana zaman lafiya? Me zai hana wannan sare-sare da muke? Me za ka je yau a ce ka je ka sare ƙafar ɗan uwanka, ka sare hannun ɗan uwanka, ka nakasa shi? Mu tuna fa duka za mu mutu, kuma Allah zai tambaye mu abin da muka yi a duniyar nan. Saboda haka ina kira gare ku, mu taru mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ceci al'ummar jihar Zamfara. Kamar yadda na faɗa, yau ɗin nan taimakon da muke samu na ma yanda za mu gudanar da wasu ayyuka Ba daga kuɗin gwamnati ba ne ba. Wa'ansu masoyanmu ne wanda sun yi imani da cewa abubuwan nan, ƙudurin da muke da shi akan al'umma haka ne, ba za mu zalunci kowa ba. Shi yasa wani zai fito da dukiyar shi ya ba ku, ya ce ga shi ku je ku yi. Shekaran jiya na faɗa, yanzu haka ma nan za mu gyara makarantu na primary school. In mun gama na primary school, za mu zo na secondary school. Ba kuɗin gwamnati ba ne ba. Muna son mu gyara asibitocinmu yadda duk wani abin Allah ya kiyaye, ko rashin lafiya ko haɗari da makamantansu ko haihuwa, mutane za su iya zuwa asibiti a ba su kula yadda ya kamata. Muna son yanzu yanda Gusau take a matsayin babban birnin jiha na Zamfara, wallahi abin kunya ne. Kuna zuwa wurare daban-daban, kuna ganin yanda babban birnin su yake. Amma mu abin kunya ne yau, ko ruwa aka yi yanzu a nan mun shiga cikin wani hali kenan. To haka za mu ci gaba da rayuwarmu? In ka ga irin wannan abu sai ga menene ma amfanin rayuwar baki ɗaya. Saboda haka ina kira gare ku, don Allah ina neman haɗin kanku, mu yi ƙoƙari mu ceci al'ummar jihar Zamfara da ni da ku baki ɗaya. Ya zamanto cewa duk wani ta'addanci da shaye-shaye da ake yi, don Allah mu guje ma wannan abubuwa. Mu zama abin da al'umma za ta yi alfahari da su. Mu zama cewa yau idan an ce akwai wani taro wani wuri, maimakon yadda ake yin abubuwan nan komai a yamutsa shi, don Allah mu zama masu ɗa'a. Yau irin mutanen da za su zo su ba mu gudunmawa, wasu za su so su zo su gani cewa shin abubuwan nan da muka faɗa haka ne? Idan suka zo suka samu irin hargitsi da muke fama da shi, wallahi billahi gudunmawar da za su bayar sun daina bayarwa. Ba za ku san illar wa'annan abubuwan, mu da muke mu'amala da su, mu muka san illar irin wa'annan abubuwan. Saboda haka mun zaƙulo ku ne a zaman shugabannin matasa na wuraren da kuke. Da yau wannan mitin da muka yi da ku, ku koma ku tara yaranku, ku gaya musu ga irin manufofin da gwamnati da irin ƙudurin da gwamnati take da shi akan matasa. Da ikon Allah za mu canza rayuwarmu mu zama abin da kowa zai alfahari a kai. Zan so yadda 'ya'yana za su je makaranta in ga kuma da ku da 'ya'yanku sun je wannan makarantu. Yanda in rashin lafiya ta tashi zan iya kai yarana asibiti a ba su magani ko ina, zan so a ce ku da al'ummarku kuma haka ne. Amma duk wannan abun ba zai yiwu ba sai da samun haɗin kanku. Shi yasa na ce ga jami'an tsaro suna nan, wanda kuma ku sani, idan duk mutumin da ya ce zai yi abin da ya ga dama, to akwai hukunci a kan shi. Duka jami'an tsaro suna nan kuma sun ji kuma sun gani. Kuma duk wani gudunmuwar da za mu ba su na kawo zaman lafiya a wannan jiha, na gaya musu kuma na tabbatar musu a shirye nake in ba da wannan gudunmuwa. Duk wata matsala da suke fama da shi da yake hana su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, na gaya musu a shirye nake da zan ba da wannan gudunmawa ya zamanto cewa ba mu da wannan matsala. Za ku dinga ganin police a ko'ina, za ku dinga ganin civil defense a ko'ina. DSS dama ba ganin su ake ba, sai dai ka ga an ɗauke ka. Balle kuma a ce sojoji mun kawo su, ga su NDLEA suna nan, ga Road safety suna nan. Ko tsari yanzu na magana abin hawa a jihar Zamfara, Wallahi za mu fito da tsare-tsare don kowa da zai hau mashin sai yana da namba. Saboda shi kan shi ta'addancin da ake yi, saboda yanzu za ka ga duk kusan mashin da kuke hawa bai da namba, ba a san na waye ba. Ko ka je ka yi ta'addanci da ka hau mashin ka gudu. To nan gaba kaɗan za mu fito da tsari da kowa da zai hau mota da mashin sai yana da namba, ya je ya rijista. Don me? Don kawo tsaro. Yanda in ka ba da mashin ɗinka aka je aka yi wani abin ta'addanci, an san cewa kai ne kai. In kuma baka yi namba ba, to ba za ka hau mashin nan ba. Zaman lafiya muke so, kamar yadda muka taso cikin annashuwa da jin daɗi a rayuwarmu a lokacin nan. Haka ne ƙudurina a Zamfara ya zamanto duka kowa yana cikin annashuwa. Ba a takura ma kowa ba, a yi ma kowa adalci abin da ya kamata. Saboda haka ina ƙara kira gare ku, kuma ina neman goyon bayan ku akan wannan ƙuduri da muke da shi, yadda dukkanmu za mu zauna lafiya ba tare da mun tashi hankali a cikin wannan jiha ba, da ikon Allah. Kuma kamar yadda na ce, wannan mataki na farko ne da muka fito da shi kafin mu fito da sauran abubuwan. Dan yanzu kuɗaɗen muke nema, kuma da ikon Allah za mu same su ba nan da daɗewa ba, wanda za mu buɗe hanyoyi daban-daban da masana'antu daban-daban za a ɗauke ku aiki, da kuma za a koya muku yadda za ku yi sana'a, ku dogara da kanku, ku ciyar da iyalinku, kuma mu zamanto Allah ya shiga cikin wannan al'amari namu da ikon Allah. Saboda haka na san lokacin sallah yana karantowa, a kusan dai shine babban makasudin wannan zama tare da ni da ku da jami'an tsaro. Ina godiya kuma na imani wannan haɗin kai kamar yadda kuka saba ba mu wannan haɗin kai tun lokacin da muka fara wannan fafutukan neman wannan mulki, kuma na san cewa da ikon Allah za ku ba mu wannan haɗin kai. Ba ni da haufi ko kaɗan, na imani za ku. In akwai wata matsala, kuna kira na a waya, kuma nakan saurare ku. Duk inda ke da matsala kowace iri ce, nakan ba ku lokaci. Wani lokaci da yawan ku kun kira ni, in ma ban ansa ba, daga baya nakan kira ku in ji menene. In ma kun ga ban ansa ba, watakila yanda yanayin aiki yake, kamar yau tun safe meeting muke ta yi. So duk wanda zai kira ni yanzu ko zai aika min da text da amma ba zai same ni ba. Amma na san da na buɗe wayana nakan ga wayoyinku, kuma duk kun kira in dai ina da lokaci zan ansa. Saboda haka ina godiya da wannan karamci da kuka yi da kuma ɗa'a da kuka nuna na zuwa wannan gida. Wannan shine kusan na farko, kuma zan tabbatar muku cewa za mu ci gaba da haɗuwa lokaci-lokaci don in san me kuke ciki, kuma ku san me gwamnati take ciki, yadda za mu samu kyakkyawar fahimta. Kamar yadda shugaban NDLEA ya magana, lokaci-lokaci za mu zauna da ku don faɗakarwa tana da amfani. Akwai abubuwan da kuke tunani wanda yake ba haka ba ne ba, wanda za mu iya fahimtar da ku ga irin abubuwa ga kuma tsare-tsare wanda ake yi, wanda ne abubuwa ne wanda za su taimaki rayuwarku da ikon Allah. Saboda haka na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Allah ya ba mu ikon yi ma juna biyayya. Assalamu alaikum.
Wannan abin da ya faru yau,
Allah ka sa mu ɗore. Allah saka ma da alheri, Allah saka ma da alheri. Mai girma sarkinmu, Allah ka saka ma da alheri. Assalamu alaikum.
Ƙarfi. Hanya ta biyu, ana gina ruhi na ɗan adam. A duk lokacin da aka gina jiki ba a gina ruhi ba, to za a samu taɓarɓarewar tarbiyya. Babu abincin ruhi irin wato ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da girma gwamna, cikin maganarka da saƙo ga waɗannan matasa cewa Jihar mu jihar addini ce. To a yi haƙuri, maimakon minti 1 a bani 2. Matashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne ƙashin bayan kowace al'umma, domin waɗannan iyaye asalinsu matasa ne. Sai ka fara zama matashi sannan ka zama dattijo. Malamai sun ce in ka ga dattijon kirki, yaron kirki aka fara samu. Don haka waɗannan matasan su ne shugabanni nan gaba, su ne iyaye nan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akwai mutum bakwai waɗanda za su kasance cikin inuwa al'arshi ranar kiyama. Daga cikinsu shabun na sha'afi ibadatillah, matashin da ya taso cikin bin dokar Allah da bautar Allah. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ya ce lan tazula qadama ibn adama yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'i khisal. Ba wanda zai stepping gaban Allah ranar hisabi sai an mai tambaya an umrihi fi ma afna, rayuwar shi yayi ƙarar da ita. Na biyu, wa an shababihi fi ma abla, ƙurciyarsa, samartakar shi, ina ya ƙarar ya tsufar da ita. Matashi za a tambaye shi ƙarfi da Allah ya bashi a matsayin shi na matashi, ina ya ƙarar da wannan ƙarfi, a wurin shaye-shaye ko ta'addanci ko sata ko wani abu ya kamata haka. Shi ma wannan hadisin na bashi haka. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka taimaki da awashi matasa ne, Abubakar, Umar, Uthman, Ali matasa ne, su Zubair, su Abu Ubaida, su ainihin Mus'ab ibn Umair, duka matasa ne. Mai girma gwamna ya mutunta ku, ya girmama ku. Domin yaushe aka fara ganawa da al'umma bayan Allah maɗaukin sarki ya sa an rantsar da shi? Ba a daɗe ba. Amma a ce kuna daga cikin waɗanda yake ganin na farko-farkon da zai yi zama da ku, wallahi ya mutunta. Don haka bari mu dawo shaye-shaye. Hatta a kwalin sigari da ana cewa the Federal Ministry of Health warns that tobacco smoking is dangerous to health. Then later on sai aka ce smokers are liable to die young. Matashi zai samu matsala ga lafiyar shi, matashi zai iya mutuwa tun da kurciyar shi. Ashe shaye-shaye ba abin kirki ba ne. Alƙur'ani mai girma ya ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Kar ku zama irin waɗanda suka manta da Allah. Duk wanda ya mance da Allah, bai bi karantarwa ƙawa'idi kamar yadda ofisa ɗin ya faɗi ba, da Ahalari da Ishimawi da Izziya da Risala ba, ko bai karance su ba, ko bai je makaranta ta primary school ba da secondary school, bai zama na kirki ba, bai koyi sana'a ba, to zai manta da Allah. Sakamakon mantawa da Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya saka manta da amfanin kanka. Wannan shi zai sa mutum ya ci roci, ya ci hwari, ya sha totulin, Benylin, Paklin. Ina fata an fahimta. To gaskiya babu alkhairi a cikin wannan shaye-shaye. Idan ka tambayi mai shaye-shaye zai gaya ma yana dan samun relief na damuwa. Wallahi babu wani relief da za ka rage in baka bi dokar Allah ba, ka bi iyaye, ka bi shugabanni. Daga ƙarshe, ya kuma matasa ku sani, shaye-shaye yana lalata rayuwa, shaye-shaye yana lalata lafiya, shaye-shaye yana sa ka ga tumaki ka duka ka ce ina yini. Wata rana NDLEA sun zo kama masu shaye-shaye, shi wani ba a gan shi ba ya gudu, amma sai ya dawo bayan motar su sai ya laɓe. Ko da suka dawo ba su kama kowa ba, aka isko shi aka ce kaifa, ya ce kuna gani na? Kaga shirme kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.